Masu mu, barkanmu da war haka. Idan kana mu'amala da banki, ya kamata ka saurari wannan saƙo da za mu faɗa. Kowane irin banki ne, ko GT Bank ne, ko Fidelity Bank ne da sauransu. Kamfaninnikan layi sun ƙirƙiro da sabon haraji wanda za su dinga ɗauka a cikin kuɗin kwastoma da zarar ka yi amfani da wayar hannunka ka yi transfer ba ta cikin internet banking ba, ta hanyar amfani da kamar misali a GT Bank *737. Akwai wani haraji da za su ɗauka wanda yake ₦6.98 ne za su ɗauka. Amma muhimmin abin da ya kamata ka sani shine ba a cikin wannan kuɗin account ɗin naka za a zare ba. Shine ya kamata ka gane, a cikin kuɗin layin wayarka za a zare wannan kuɗi. Domin ba za ka ga balance ɗinka ya canja ba idan ka yi haka. A kuɗin wayarka za a zari wannan adadi, ba wai a naira za a zari wannan kuɗi ba a cikin account ɗin naka. Shine abin da ya kamata ka gane. Sannan idan ka danna wayarka za ka yi mu'amala da *737 misali a GT Bank, za su nuna maka shin ka yadda za a ciri wannan ₦6.98. In baka yadda ba, sai ka danna biyu, ka yi rejecting ɗinsa, ma'ana ka soke shi. Mun kawo muku wannan muhimmin bayani ne daga tashar Gentleman Update take kawo muku muhimman bayani da suka danganci al'amuran banki da kuma sauransu. Idan baka subscribing wannan channel ɗin nan ba, muna so ka subscribing channel ɗin ko kuma ka yi like bidiyon mu, ka share don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka muhimman bidiyo da suka danganci irin waɗannan. Muna godiya, sai ka ji daga gare mu nan gaba.